Matsayin ƙungiyar mu matsayin 'yan Najeriya ne gaba ɗaya. Wannan tsari ba tsari ba ne, tsarin wahalar da jama'a.
Dakta Hakim Baba Ahmad da ke zaman kakakin ƙungiyar dattawan Arewa kenan yana bayyana matsayin ƙungiyar su jim kaɗan bayan ɗage sauraron karar da kotun ƙoli ta yi. Masu ruwa da tsakin da sun yi wannan kira ne jim kaɗan bayan da kotun ƙoli ta ɗage karar da aka shigar domin ƙalubalantar da kuma kare manufar sauya fasalin naira na babban bankin Najeriya, wato CBN, zuwa ranar Laraba 22 ga watan Fabrairun da muke ciki, wanda zai yi daidai da kwanaki 3 kacal kafin a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya. Wannan al'amarin da ya zo daidai da taron cika shekaru 10 da kafuwar ƙungiyar dattawan Arewa, wato NEF, da aka gudanar a birnin Abuja. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya bayyana rashin jin daɗinsa a game da yadda al'amura ke tafe na batun kuɗi.
Gaskiya ba na jin daɗin wannan gyaran kuɗi da ake, saboda ya kawo mana wahala ƙwarai da gaske, musamman ma wa talaka. Ni misali, a jiha na ƙananan hukumomi ma ba banki, kuma mu manoma ne, kuma ana ciniki da kuɗi ne a ƙauyuka inda babu ma inda za ka kai shi ka canja. Kuma kai kuɗin ma banki ya zama matsala, mutane suna tsoro. Dole na ɗauka gwamnati lallaɓi ne da kuma ƙuduri wanda zai kama zuciyan talaka. Dukkan mu shugabanni sai mu ce lallai Allah mana gafara, don gaskiya wannan ya kawo matsala, musamman ma arewa, abubuwa sun lalace. Ya kamata shi babanmu ya la'akari da wannan.
Shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin Arewa, kana darakta a fannin kulawa da harkoki a ƙungiyar dattawan Arewa, Alhaji Nastura Ashir Sharif, ya ce.
To, ni na ganin abu biyu ne zai sa kotun ta ce ta ɗaga wannan abu, saboda yadda shi shugaban ƙasa ya ƙi fitowa ƙarara ya nuna a yi biyayya ga ita babbar kotun ƙasa, wanda shi ne babban mai kare kundin tsarin mulkin ƙasa. Kuma al'amarin nan kowa ya ga wahalar da mutane suke ciki. Kuma gwamnan nan ya yi magana ta kai kala bakwai da ta nuna cewa bai shirya aikin nan ba. Wannan abu ne suka yi shi saboda son zuciya, kuma ya jefa ƙasa cikin tashin hankali.
A wani ɓangare kuma, a yayin taron su na cika shekara 10 da kafuwa, dattawan Arewa sun cimma matsayar cewa za su kaɗa ƙuri'a daidai da buƙatun 'yan ƙasa da na ƙungiyar su, za su ba da himma wajen tallafawa gudanar da sahihin zaɓe da miƙa mulki cikin lumana zuwa zaɓaɓɓen gwamnati mai zuwa. Bijirewar duk wani yunƙuri na murƙushe tsarin mulkin demokradiyya ta kowace hanya da ta saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa da dai sauransu. Shugaban ƙungiyar dattawan Arewa, Farfesa Ango Abdullahi, ya buƙaci 'yan ƙasa su yi haƙuri.
Sai in fara da ba mutane haƙuri, domin halin da muke ciki dole ne a ce akwai mutane sun yi fushi saboda dalilai da yawa, kamar rashin tsaro, kamar talauci da sauransu. Mutane da yawa za su ce, "Ah, to ina amfanin wahalar da za mu yi na zaɓe mu fitar da shugabanni, amma gashi kullum maimakon a ce ƙasa ta ci gaba, jama'a suna jin daɗin rayuwa, rayuwa sai ƙara lalacewa take." To muna ta ƙoƙarin tuna musu cewa baka sa wuƙa a ciki kai kirari, domin rashin fitowansu kaga ya ba da daman waɗanda suka yi ɓarnan nan a da su ci gaba da riƙe mulki a ƙasa. Saboda haka nan dole ne mu taru mu baiwa mutane haƙuri su fito su yi zaɓe, kuma wajen fitowa a zaɓen nan a zaɓi wanda zai ji magana akan abubuwan da za su kyautata ma rayuwar jama'a.
Shi ma babban daraktar gudanarwar ƙungiyar NEF, Farfesa Dongnan Sheni, ya bayyana cewa.
Mu haɗa kanmu a arewa. Mun haɗa kanmu, ba mu bambanta ko a religion ko me, amma in mun iya tafiya tare a arewa, za mu zaɓe mutum da zai kawo mamu taimako.
Ya zuwa yanzu dai 'yan Najeriya na cikin rudani a game da tsaffin takardun kuɗin su, ganin irin matsayar da kotun ƙoli ta ɗauka a yau Laraba.